Kun san dalilin da yasa na ga bidiyon nan na kawo muku shi?
Duk wani ɗan Kano ban cire kowa ba, har Aliyu da kansa ɗan wuta ne. Ba mu cire kowa ba. Kun je can Abuja kun haɗa meeting, kai me za ɗan tututu ku da za a ɗauka ba. Wallahi duka wanda suka je wancan gurin ba wanda bai taɓa riƙe miliyan 1 na ƙasa ba, amma wallahi kuɗin da za a ɗauka ba in ya kai miliyan 2 ɗin a gurin ba za ku yi wancan nasa. To amma me riban ku? Ni ba tsaron ku nake ji ba dan gindin uwar ku ɗan Kano. Kai, bari fara muku da wai waye ne masu ke kallon su a waye ke kallon su a biyu? Wallahi duk mutumin da ya ƙara kallon sa ɗan arewa ya ƙara kallon wai ɗan Kano a biyu, wallahi Allah ya tsine mai albarka. Ai duk sanadiyan kallon ku ne ya jawo wannan abu. Eh, sanadiyan kallon ku bai muku amfani ba, ƴan turun uwa. Ka ce mun kyamara.
Kai, ba ma iya wannan ba, na ga bidiyon da Lawan Ahmad shi da wani dan social media suna zage-zage, abin sai ɗaure min kai kuma ya bani mamaki. Kuma duka akan wannan taron ne da aka je aka yi na Abuja, suka fito 'yan midiyan suka kalubalanci abin da ya faru. Idan ba ku manta ba, yau kusan kwana 5 na yi bidiyo akan cewar duk wani wanda yake da yawan mabiya ko kuma ko me yake yi, fim yake, waƙa yake, ko me yake, in dai a arewacin Najeriya yake da ma Najeriya gabaki ɗaya, to lokaci yayi da ya kamata ya fara sauraron menene muradan mabiyansa, me mabiyansa suke da buƙata, wannan hali al'umma take ciki. Duk ba dan komai ba, domin ka daina gwagwarmaya kaɗai a karan kanka don ci gaban kanka kaɗai, don karuwarka kaɗai, don samun kuɗinka kaɗai, ka riƙa mantawa da waɗanda suke bibiyar ka, suke baka gudunmawa. Duba dare da rana suke siyan data su sa a wayansu ba don komai ba, don kawai su kalle ka, kuma gudunmawa ce ta musamman wanda in ba su ba inda zaka je. To amma ina ganin bidiyon nan, wancan magana ya fara tuna mun. Abu na farko dai, yaron nan magana da ya fara cikin bidiyon nan akwai kuskure a ciki sosai, ko kuma in ce muku mai tarin yawa. Abu na farko dai, babu wanda ya isa ya hana wani aljanna ko kuma ya bashi aljanna face Allah shi kaɗai. Sai dai in ka bi tsarin da Allah Subhanahu wata'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rayu akai, ka ginu akai, kuma ka mutu akai. Abin da nake nufi, ka ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, sannan kuma ka haƙura da abin da ya ce ka bari, to babu makawa aljanna za ta iya tabbata a gare ka da rahamar Ubangiji, domin haka Allah ya hukunta cikin Alkur'ani. Sannan a iya fahimta ta, abin da ya jawo wannan magana da yaron nan har ya zo yi waɗannan maganganun shine wannan taron da aka ce an yi, ma'ana kamar an tara 'yan Kannywood sun je Abuja sun shiga majalisa da ratsin muradansu kaɗai. Ta wani ɓangaren kuma wata majiyar an ce a'a, akwai muradan da ya kai su na magana insecurity. Har yanzu dai bani da garantin babban dalilin da ya kai su wannan wuri, kuma na yi ƙoƙarin na nemi sanin to, amma kuma still dai ba mu magana da wanda din ya kamata mu yi magana ba, ya saka ban ɗauki matsaya akan menene ya kai su ba. A ƙarshe dai ina daɗa jan hankali da kuma jan kunne, musamman dukkanin wanda ya sanu. Ita sanuwa da ka gani fa dama ce ta ɗan wani lokaci, za a zo a yi ta wuce kamar ba kai ba. Ga takaitaccen misali, ina Michael Jackson, the king of pop, wanda har yanzu a duniya, kai waɗanda kake ganin cewa ma fa su ne celebrities in duniya suka fi kowa mabiya da waye, su ma fan ɗin wannan Michael Jackson ɗin ne wanda ya rasu har yanzu. Bugu da ƙari, ga misali akan Cristiano Ronaldo da kuma Messi, har gobe suna duba muradan masoyansu, me suka fi so. Shi yasa za ku ko da sun ci bal za su tafi wajen mabiyansu, ko in ce masoyansu, su je su yi musu kalar stamina da suke ganin za su burge su, domin su ƙara ƙara musu ƙwarin gwiwa cewa suna nan domin su. To a ƙarshe dai, waɗannan maganganu da yaron nan yayi haƙiƙa kuskure ne, don ba ta hanya haka ya kamata a ce ya isar da saƙon ba. Zai iya kira da ai boycotting ɗin duk wani influencer ko kuma duk wani ɗan fim ko mawaƙi ko wani waye ko makamancin haka da bai damu da damuwar al'ummarsa ba. Zai iya sawa a ƙaurace musu, a daina kallon su, a daina bibiyar su, amma ba shi da hurumin da zai fito ce wane ɗan wuta ne, wane ɗan aljanna ne, ko kuma a'a ya samu damar zagin wani ko makamancin haka. Sannan a ƙarshe kuma, in za a gyara, a gyara, domin na ga bidiyoyi da dama irin wannan, wannan ne kawai ya fi ɗaukan hankali na. Ubangiji Allah Subhanahu Wataala ya kare mu da kariyarsa daga sharrin dukkanin wani masharanci.